Darakto a Kannywood ya haɗu da ibtila'i. Ana neman kashe Naja'atu Muhammad. Tsohon darakta, wato mai bada umarni a masana'antar Kannywood, wanda ba kowa ne ya san shi ba a wannan lokacin, sai masu kallon fina-finan Hausa na baya-baya, wato darakta Umar Jalo ya haɗu da ibtila'i ko kuma a ce jarrabawa. Tabbas kusan duk wani ɗan masana'antar Kannywood, musamman waɗanda suka yi tashi a shekarun baya, ba za su manta da gudunmawar Umar Jalo a cikin masana'antar ba, domin akwai jarumai da dama maza da mata waɗanda Allah ne ya ɗaukaka su, amma ta silar Umar Jalo, ma'ana darakta Umar Jalo shi ne zama silar ɗaukakar su har ma duniya ta san su, har ma kuma suka mallaki duk abin da suka mallaka a duniyar. Ba wannan ne karo na farko da aka ga ɗan Kannywood ya fito yana neman taimako a gurin 'yan uwansa 'yan cikin masana'antar ba. An yi irin haka ya fi so a ƙirga, jarumai da dama sun sha fitowa suna neman taimako a gurin 'yan uwansu 'yan cikin masana'antar, wanda har ya sa wasu ke ƙorafin cewa 'yan Kannywood ba su da haɗin kai, ba sa taimakon junansu. To yanzu dai irin wannan halin ibtila'i da jarraba ya faɗa akan darakta Umar Jalo, wanda shi ma ya fito neman taimako a gurin 'yan uwansa 'yan masana'antar Kannywood.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina kiran yan uwana 'yan Kannywood, daraktocinmu da producers ɗinmu, na san ba su san darakta Umar Jalo bai da lafiya ba. To ya daɗe bai da lafiya, tsawon wata 6 kenan yana gida bai da lafiya. Ya samu paralyze, ya samu kuma matsalar baki, baya iya magana. Don Allah dan Annabi yan uwana 'yan Kano, a taimaka a zo a duba shi, kuma yana da mata, yana da 'ya'ya. Don Allah a taimaka a zo a duba darakta kuma a taimake shi. Mu taimaka masa da addu'a, mu taimaka masa da abin da Allah ya hore mana. Yan uwana, da abinci, yana da 'yan mata, yana da 'ya'ya. Don Allah don Annabi a taimaki darakta. Darakta mutumin kirki ne, ya taimake mu ne, ya taimaki rayuwar mu. Ni darakta na ne. Wallahi komai na zama a duniya shi ya taimake ni, kuma shi ya zamar da ni wata duniya ta sani. Don Allah a zo a taimaki darakta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata.
Hasiya, ki daina kuka, kina sa shi kuka.
Yara da manya. Dan daraja Allah da daraja Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na san wannan bawan Allah wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba.
Amma sun san sunansa.
Amma kuna jin sunan shi, wannan shine Umar Jalo. Kun ga cikin da halin da Allah ya jarrabe shi.
Kuma babu wanda ya fi ƙarfin haka.
Babu wanda ya fi ƙarfin haka. Don Allah don Annabi ina kira ga 'yan uwa a taimaka ma wannan bawan Allah, yana buƙatar taimako, a taimaka mashi. Ina kira ga Fauziya D Suleiman, don Allah don Annabi ta taimaka ta zo ta duba halin da wannan bawan Allah yake ciki. Haka Nura Aikawa, don Allah don Annabi duk a zo a taimaka.
To yanzu dai tun ba a je ko ina ba an fara samun rashin fahimta da kuma saɓani akan wannan magana. Domin kuwa jarumar da ta fara fitowa ta yi bidiyo ta nema wa Umar Jalo taimako, abin da ta yi ɗin yana nema ya janyo mata zargi ya kuma jefa ta a matsala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, sunana Jamila Muhammad, wacce aka fi sani da Jamila Gamdare a masana'antar Kannywood. Akwai wasu videos da kuma akwai wasu abin nan rubutu da na gani yana yawo a jarida akan cewa mun je gidan darakta Umar Jalo, mun je mun yi bidiyo ba da sanin su muka yi bidiyo muka yi posting ba. Na rantse da girman Allahu, 'yarsa ce ta yi min bidiyo na yi posting. Kuma mahaifiyarta, mahaifiyar yarinyar, matarsa, ita ta ɗauke ni ta ce in yi bidiyo. Saboda da yadda ta na yi bidiyo, in ba da yadda ta ba, ba dan yi bidiyo in yi posting ba. Idan na yi bidiyon nan ina neman wani abu da account number na zan saka. Babu account number na, babu number wayata. Da zan yi bidiyo sai da na tambaye ta, na ce mata ana yin bidiyo? Ta ce eh ana yi. Na ce ki yi mana. Ta ɗauke mu hotuna, na ce ki mana bidiyo. Ta ce bata iya bidiyo, bari ta kira ‘yarta ta zo ta yi mana bidiyo. Muka zauna tsawon minti 5, yarinyar ta sauko daga saman bene da hijabi a jikinta, ta zo ta yi mana bidiyo. Ina magana daraktan yana ji, da baya so da zai gaɗa kansa saboda yana jin abin da muke faɗa. Yana kuka gaba ɗaya, sai da aka samu kuka a gurin nan. Amma na ji videos, abubuwa yana yawo da maganganu, ana ɓata min suna, aka ce wai ni da waɗanda muka tafi tare da su mun je wai yawon, wai ba da sanin su ba. Da sanin ta na yi bidiyo, da sanin ta na yi bidiyo, wallahi azim.
Idan ba da saninta ba, ba zan yi musu bidiyo in yi posting ba. Na yi bidiyo ne na yi posting, na ce 'yan Kannywood ba su san bai da lafiya ba. Zan yi bidiyo nan in yi posting saboda mutane mu ba su san bai da lafiya ba. Zan yi posting a group ɗinmu na 'yan fim. Ta yadda, ta ce min eh, ta yadda in yi posting, ba matsala. Na ce to, na yi bidiyo na yi posting, na dawo ta kira ni a waya, ta ƙara ce min in sauke bidiyon da na yi posting, maganganu sun yi yawa. Na ce mata to, na yi posting a TikTok ɗina, bai fi minti 30 ba, amma waɗanda suka kalla sun kai mutum 500. Na sauke shi. Ta ƙara bi na tana ta yi min ƙaramin magana. Kuma ita na kira na ce mata ta turo account number mijinta ko account number ta, ana buƙatar za a bada taimako. Ta turo min account number ta SMS. Da ba sa buƙatar taimako, da ba za ta turo min number account ba. Ba a ga number account ɗina a cikin wannan bidiyon da na yi ba, ba a ga kuma number wayata ba. Ban kuma cewa idan za a yi taimako ga number wayan da za a saka ko number account ba. Yawwa, da yawunsu na yi bidiyo, da yawunsu na yi bidiyo, da yawunsu na yi bidiyo. Yar gidan Umar Jalo ita ta yi min bidiyo.
Jaruma Jamila Muhammad ta kuma yi ƙorafin cewa ɗan adam yana da wani hali guda ɗaya wanda ba shi da kyau, wato ka yi masa rana shi kuma ya maka dare. Sannan ta yi ƙorafin cewa ana ta magana cewa 'yan Kannywood ba sa taimako, 'yan Kannywood ba sa taimako. To ga irin halin taimakon nan da ta yi yana neman jefa ta a matsala.
Idan mutane ba sa taimako, ai ta zagin 'yan fim, a ce 'yan fim ba sa taimako, 'yan Kannywood ba sa taimako. An fito na je na yi wannan bidiyo ne da zummar in taimaka, ba da kuɗi na ba, in taimaka da ƙarfi na da ƙarfin dialogue ɗina a social media na Kannywood family da Kannywood Vanguard. Aka zo aka taimaka wa bawan Allah nan. Yau ma da safen nan sai da mai shadda ya kira ni akan zai je ya taimake su. Kuma akwai 'yan fim ɗinmu da suka kai kuɗi, akwai ƙungiyar daraktoci da suka kai kuɗi. Idan ba sa buƙatar taimako, me yasa suka karɓa? Me yasa suka karɓa? Za su ɓata min suna su ce ba da sanin su na yi bidiyo ba. Da sanin su na yi bidiyo. Kar a ɓata min suna a ce ba da sani ba. An taɓa ganin na yi bidiyo makamancin haka? In ba dan darakta ba, ba yi bidiyon nan ba, saboda ya taimake ni, shi yasa na yi bidiyo don a taimaka masa. Amma 'ya'yansa da iyalansa sun fito sun ce ba sa buƙatar taimako. Duk wanda yake buƙatar ya taimaka wa Umar Jalo ya haƙura, kar ya taimake shi. Iyalansa sun ce ba sa son a taimake su, ba sa so, ba sa neman taimako. Suka ce ta ce min mijinta yana cikin ƙoshin lafiya, kar a taimake su. Ta matsa min da kiran waya, dan Allah dan Annabi ba na so, ba na so. Na barranta kaina da ke, na barranta kaina da familin ku. Taimako na yi, aikin alheri na yi, kuma ba wanda ya isa hana ladan da Ubangiji zai bani, wanda ba wanda ya isa ya goge, saboda da zuciya ɗaya na yi bidiyo. Wallahi babu wanda ya isa ya hana ni ladan da Allah zai bani.
To Allah da ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yar gwagwarmaya a Najeriya, Hajiya Naja'atu Muhammad, ta yi ƙorafin cewa ana nema a ɓatar da ita, a raba ta da duniya gaba ɗaya. Fitacciyar 'yar gwagwarmaya a Najeriya, Hajiya Naja'atu Muhammad, ta furta wata magana da ta ɗauki hankalin mutane sosai da sosai, inda ta fito ta faɗa cewa rayuwarta a halin yanzu tana cikin gagarumar matsala, tana fuskantar haɗari. A kowane lokaci za a iya jin bata nan, an ɓatar da ita, wato an kashe ta. Kamar da yadda Naja'atu Muhammad ta bayyana wa duniya wannan ƙorafi nata. Naja'atu ta ce ba komai ne yasa ake neman rayuwarta ba ake so a kashe ta, sai saboda abu ɗaya da take aikatawa, wato shine yawan kushe gwamnatin Tinubu da yawan fito da kasawarsa da gazawarsa. Wannan shine kaɗai abin da yasa ake neman kashe ta, in ji ta. Naja'atu Muhammad a cikin kakkausan martanin da ta mayarwa Tinubu da muƙarrabansa ta ce, "Na damu matuƙa game da rayuwata da walwalata, duk da haka na ƙi amincewa da tsoratar da ni ko kuma a sasanta da waɗannan jami'an muggan laifuka. Rayuwata tana hannun Allah Maɗaukakin Sarki ne, ba gwamnatin Najeriya da 'yan ta'adda na mugunta ba." A koda yaushe dai Naja'atu Muhammad kowa ya santa da yawan sukar gwamnatin Tinubu, musamman akan matsalar rashin tsaro. Ta cicciki Tinubu da gwamnatinsa akan wannan ya fi so a ƙirga.